Dole sai mun sa ido mun yaƙi wannan. Daga cikin abubuwan da suke sa faɗi wanda Musulunci ya hana shine duk wani alaƙa da za ka yi tsakanin musulmi da mace da namiji. Ba wata alaƙa sai alaƙar aure. Ba wani ƙawa ko aboki ko menene a shari'a. Ba wani zancen da za a zauna a yi wajen awa 4. Ba wani tafiya shan ice cream ko a je waje kaza ko waje kaza wai wayewa. Turawan ma da kuka ɗauko wannan al'adar, ka je ka tambaya yau a America, a binciken da aka yi tun 2004 aka ce a duk minti 90 a America sai an yi wa mace ɗaya faɗi. A duk minti 90. A duk kai sakan minti 90 sai an wa mace faɗe ko a ina ne. To kaga wannan wata al'umma ce za mu yi koyi da ita. Mun buɗe wajeje wanda kwata-kwata ba su, ba mu san su ba. Ina muka san wajen shan ice cream? Ina muka san wajen shan boga? Ko wani menene mace da namiji su tafi? Wannan wajejen da ake buɗewa, menene na buɗe su? Suwa ake buɗewa? Domin me? Society musulmi daban yake da society da ba musulmi ba. Mu society mu ne na imani, na sanin ya kamata.